السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أنواع مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Asabar 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda haka ya dace da 15 ga watan uku na shekara ta 2025. Za mu tashi aya ta 56 cikin tafsirin Suratul Tauba har ya zuwa abin da Allah ya so.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
ويحلفون بالله كافنتا، ويحلفون بالله kafin wannan da aya guda. ويحلفون بالله.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
ويحلفون بالله، kuma suna rantsuwa da Allah, innahum lama'akum, su suna tare da ku, wa ma hum minkum, alhali su ba tare da ku suke ba, walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai su mutane ne matsorata. Law yajiduna malja'an, da sun samu wata malaba, au magharatin, ko wani kogo, ko wasu koguna, au muddakhalan, ko wata hanya ta cikin ƙasa, lawallau ilaihi, da sun juya zuwa gare shi, wahum yajmahun, su suna ɓuya a wa'annan wuraren. Har yanzu dai Allah yana ci gaba da ba da labarin munafukai da kuma fallasa su a cikin wannan sura. Mun ji tun farko cikin ɗabi'unsu yawan rantsuwa da Allah akan ƙarya. Gashi kuma yanzu Allah ya gaya mana wa yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, cewa su daga cikinku suke, wa ma hum minkum, su kuma alhali ba cikinku suke ba, walakinnahum qaumun yafraqun, sai da su mutane ne wanda suke nuna hali na tsoro da firgita saboda ba su da gaskiya. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To ɗabi'a su ce maƙaryata ne, ga tsoro. Da haka Allah siffanta su da duk lokacin da suka samu wata dama to za su gudu su bakku. In sun samu maɓuya malaɓa to za su je su ɓoye, za su je su fake. In ma suka samu kogo wanda za su shige cikin shi, Su ɓace a daina ganin su, za su yi haka. Haka da za su samu muddakhalan, wata mashiga a ƙasa, nafaq a cikin ƙasa, da sun shiga. Da haka Ibn Kathir rahimahullah ta'ala yake cewa a nan yukhbiru ta'ala nabiyahu salawatullahi wa salamu alai, Allah yana ba manzon shi labari, aminci Allah, tsirar Allah su tabbata gare shi, an jaz'ihim wa faz'ihim wa faraqihim wa hala'ihim. Allah yana ba da labarin firgitar munafukai, tsoronsu, mutane ne matsorata. Annahum yahlifuna billahi innahum laminkum yaminan mu'akkadan, suna rantsuwa mai ƙarfi cewa su suna tare da ku. Wa ma hum minkum, ai fi nafsil amri, alhali ba cikin ku suke ba a haƙiƙanin al'amari, jikunkunan su ne tare da ku, amma zukatansu ba su tare da ku. Walakinnahum qaumun yafraqun, ai huwa alladhi hamalahum ala alhalifi, sai dai su mutane ne matsorata, wanda tsoronsu ne yasa suke rantsuwar ƙarya. Law yajiduna malja'an, ai hisnan yatahassanuna bih, da sun samu maɓuya wadda za su ɓoye kansu a cikinta, su katangance kansu a wurin, wa hirzan ya taharrazuna bih, da wata mafaka da za su shige su fake a cikinta, wallahi da sun yi haka. Au magharatin, ko wasu koguna, wahiya allati fil jibal, su ne kogunan da suke cikin duwatsu. Au muddakhalan wa huwa sarab fil ard wan nafaq, ko kuma nafaq. Da ku mutanen Makka ne da kun san nafaq, dan Makka akwai nafaqo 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 da yawa, akwai amfaqo a Makka da yawa, hanya da za a yi cikin ƙasa ko tsakanin dutse da dutse ko cikin dutse. To da sun samu irin wannan hanya, ko dai wace irin mafaka ko wace irin maɓuya da za su same ta, da sun je sun ɓoye sun bakku. Qala zalika fi thalatha Ibnu Abbas wa Mujahidun wa Qatada. Abdullahi ibn Abbas da Mujahid da Qatada su suka fassara wa'annan abubuwa ɗin guda uku: malja'an, magharatin, muddakhalan. Suka ce wa'annan abubuwan da muka ji su ne. Lawallau ilaihi wa hum yajmahun, da sun yi sauri sun juya da sauri sun je ɗaya daga cikin wa'annan mafakku guda uku, sun fake, sun suturce kansu, sun ɓoye kansu a cikinsu. Ai yusri'una fi dhahabihim ankum, da sun gudu a guje sun bar ku. Zama da ku mumine masu imani dole ne zama masu. La'annahum innama yukhalitunakum karahan la muhabbatan, domin suna zama da ku ne akan dole. Zaman su da ku ba soyayya bace ta haifar da shi. Waddu annahum la yukhalitunakum, kullun suna fatar su dai ba za su kasance tare da ku ba. Walakinnahum lidarurati, walakin lidarurati ahkam. To wannan shi kada ya zaunar da su a cikin ku, domin lalura tana da nata hukunce hukunce. Irin wannan aya na taba karanta ta ga wani dan buraza. Akwai wani fitaccen dan buraza a Sokoto, yake ce mani, malam, kuna ce mana yan buraza, kuna ce ma wasu malamai yan Saudiya yan buraza, alhali suna karanta da aƙida. Wane ai ya karanta da littattafan aƙida, wane ma ya karanta da littattafan aƙida, wane ma ya karanta da littattafan aƙida. To yana ban misalin malaman Saudiya yan buraza.
Irin su Dr. Safar Alhawali, lecturer a jami'ar Ummul Qura, yace ba ya karantar da aqidatu tahawiyya ba a masallacin Amir Mut'ib da ke Jidda. Wane ma yayi kaza, wane ma yayi kaza. To bai san Allah na tuba ta bakin mata, bai san cewa ni Allah na tuba na san mabugarsu ba. Sai na karanto mai wannan aya, sai na ce mashi law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Dan in nuna mashi duk wani malamin baraza da ka gani, duk wani ɗan ikhwan da ka ji yana karantar da aƙida, yana kuma nuna cewa shi ahlus sunna ne, to wallahi law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Dole ne kawai. Da haka ɗan ikhwan, ɗan buraza, in ka je na magana aƙida ko yana cewa mu ahlus sunna ne, to wallahi tallahi ya ga sunna, ya ga sunna ke ci. Da haka bai da wata, baya da abin da zai yi inda yana so a saurare shi, dole ce shi dan sunna ne, dole ce shi ahlus sunna ne. Amma wallahi da zai samu wata mafaka ko wata maɓuya ko wata majingina, wallahi da ya bar sunna, da ya bar ahlus sunna. Ai daga nan mutumin na bai sake magana ba, ya san na san mabugarsu. To munafukai su ma haka suke. Zama da muminai dole ne kawai ya zama musu, amma ba su son sunna, ba su son ahlus sunna, sai in abun ya zama musu dole, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a nan. In ya zama dole babu yadda za su yi, sai su zauna tare da ahlus sunna, amma ba buƙatar su kenan ba, ba manufa su kenan ba, amma zaman ya zama dole. Da haka ya ce wa waddu annahum la yukhalitunakum. Wallahi suna fatar ba za su yi hulɗa ta kafaɗa da kafaɗa da ku ba, walakin lidarurati ahkamun, sai dai lalura tana da nata hukunce hukunce. Ai irin wani ya ta faruwa, irin su Salman al-Auda a Saudi Arabia sun karanta da Bulughul Maram, sun karanta da littattafai na sunna daban-daban, irin su A'idar Karni haka. Nan ma da na ga dama da na gaya muku sunayen 'yan buraza waɗanda suke jingina kansu ga sunna. Akwai su a Sokoto, akwai su a Kano, akwai su a Bauchi, akwai su a wurare daban-daban. Za a ji suna karanta da sunna, amma wallahi tsabar 'yan buraza ne, tsabar 'yan ikhwan ne. Sun ga kawai kaso sunna tana ci, an baje kolin sunna a kowace kasuwa, sau gaba da za su yi sai su fito suna koyarwa, suna karantarwa, amma wallahi ba ahlus sunnan bane. Yadda munafikan nan Allah ya nuna mana, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. To su ma haka suke, su ce suna tare da ku, suna tare da ahlus sunna, amma wallahi ba tare da ahlus sunna suke ba. Matsorata ne. Ke sa na taba hudu ba a nan mai taken matsorata ne. In suka haɗu da shugabanni sai su narke. To haka abin yake, duk ɗan ikhwan, duk ɗan buraza, wallahi matsoraci ne. Za ka ji shi akan membari yana ta faɗa, gwamnati, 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 ba ta yi ba, ba ta yi ba, ta yi, ta yi, yana ta kuma baki. Amma da sun haɗu da shugaba sai gana dukar da kai, Allah taimake ku, Allah taimake ku, muna jin ƙoƙarin da ake, kuma wallahi ƙarya ce, tsoro ne. To haka wa'annan munafukai suke ƙwarai. Wa waddu annahum la yukhalitunakum, sun yi fatar ba su ma zauna tare da ku ba, walakin lidarurati ahkamun, sai dai ita lalura Tana nata hukunce-hukunce. Lalura na sa mutum ya yi abin da ba shi ya so ya yi ba. To shi ke sa suke irin abin da suke yi ba don suna so ba. Wala haza la yazaluna yukhalitunakum, la yazaluna fi hammin wa huzunin wa ghammin. Dan haka ba su gushewa cikin damuwa da baƙin ciki ko yaushe. La'anna al-islama wa ahlahu la yazaluna fi izzin wa nasrin wa rif'atin. Domin suna ganin musulunci ba bai gushe ba, kullun gaba dai gaba dai. Musulmi ba su gushe ba, kullun gaba dai gaba dai. La yazaluna, ba su gushewa, fi izzin, a cikin girma, wa nasrin, da taimakon Allah, wa rif'atin, da ɗaukaka, kullum haka suke. Wannan shi ya cuci da yawa daga cikin shugabannin Izala, musamman ɓangaren Kaduna. A lokacin da Bala Lau ya ce duk wanda yake jingina kan shi ga sunna ya zo mu yi tafiya tare da shi. To wallahi wannan ya cutar da tafiyar Izala a ɓangaren Kaduna. Dan da yawa waɗanda ba ya Izala ba sun shigo sun yi ɓarna. Har jami'an nan suka ce wa Jami'atus Salam, wai suka ɗauko wani wai shine shugaba, kuma ɗan buraza ne. Na taɓa huɗu ba akan wannan, na faɗi wannan. Wani lecturer ne a Katsina, asalin shi ɗan Sokoto ne, amma Izala ta jawo shi wai ya zama shugaban tsare-tsaren yin Jami'atus Salam. Na ce hayya, ba ku san waye ba ƙwarai. Kuma ka ji taron nan da aka yi na samina a Abuja, aka ta gayyato 'yan buraza suka ta zuwa suna gabatar da takardu. Kusan ni wallahi ban ga wani malamin sunna ba wanda aka ba takarda ya gabatar da ita. To 'yan Ikhwan dole sai mun san ba 'yan uwanmu ba ne. 'Yan buraza sai mun san ba ahlus sunna ba ne. Tafiyar suna ta bambanta da su, amma wallahi suna shigowa cikinmu za su dame tafiyar. Wallahi za su dame sunna, za su dame tafiyar sunna, za su jagwalgwala ta, za su dawo da ita baya. Kwarai, abin da ke faruwa kenan. Daga dangin mu ahlus sunna, ku yi haƙuri ma in ce dangin mu 'yan Izala, wallahi kai ku yi tafiya da duk wanda ba ku ba. A tsaya a tantance. Alhaji Bashir ɗin nan wai ɗan Izala ne tun farko koko a nemi tarihi ne, ya tarihin shi yake, an tabbatar da cewa eh lallai ɗan Izala ne, ɗan sunna ne, tare da shi ake, sannan a yi tafiya da shi. Amma ce dan ka ce kai ahlus sunna ne kawai a jawo ka, wallahi ba ta yi, wallahi ba ta yi. Sai su kai ku su baro. Ina tunawa wata shekara na je umra, Allah da iko ne ya haɗa na ɗaki guda da margayi Abubakar Giro, Allah ji kanshi. Yake ban wani sirri, in faɗi ko in shiru? A sirri fa ne. A'a, ai dan malam ya rasu, wani makirci ne wasu 'yan Ikhwan suka yi mashi, aka so a jefa cikin tafiyar. Wani DSS ya ba shi sirri cewa wallahi malam ku yi hankali, 'yan Ikhwan ne wa'annan mutanen, kar ku yi hulɗa da su. Tuna ji ko wannan ma ya isa ƙwarai, wannan ma ya isa. Kuma lokacin gwamnatin wannan mai sunan shi na Misra ɗin nan, Mursi, lokacin gwamnatin Mursi suka so su haɗa Izala da su Mursi ƙwarai. Allah da iko ne sai jami'in cikin farin kaya ya gaya mai Malam Abubakar Giro, to Allah ku yi hattara, wannan mutane ba ahlus sunna ba ne, kar ku yi tare da su, ana ganin ku tare shi kenan Izala ta gama yawo, za a sa Izala cikin 'yan ta'adda. Wallahi tallahi malam ƙwarai. Yanzu ba gashi a Siriya to na ba an gano su Zakzaky 'yan ta'adda ne. Ƙungiyar Zakzaky ƙungiyar ta'addanci ce, har Najeriya ta fito ta faɗa tun lokacin Buhari cewa su 'yan ta'adda ne. Saudiya kuma ta ce 'yan Ikhwan 'yan ta'adda ne, kuma an rubuta cewa su 'yan ta'adda ne. Ana zuwa nan Najeriya ma sai an ce su ma Najeriya ta faɗa a gwamnati cewa 'yan Ikhwan 'yan ta'adda ne ƙwarai. To gudun kada a jefa Izala cikin 'yan ta'adda, wannan jami'in tsaro na DSS Ya ba Malam Abubakar Giro wannan likin ɗin. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya jikan Malam Abubakar Giro. Fahada falihada kullama surra almu'minuna sa'ahum dhalika. Dan haka duk lokacin da aka faranta wa mu'minai rai, to wannan kuma zai bakanta ma munafikai rai. Duk lokacin da Allah ya yi wani fatahi, ya yi wani buɗi, ya yi wani taimako ga musulmi, muminai suka yi farin ciki, to sai wannan ya ɓata wa munafikai rai. Fahum yawadduna Allah yukhalitu almu'minina, su suna fatar ba su ma zauna da muminai ba, suna wannan fata, amma zaman su da muminai dole shi ta kawo. To haka wallahi 'yan ikhwan suke. Duk ɗan ikhwan, duk ɗan buraza ka gan shi tare da ahlus sunna, wallahi dole ce. Haka wallahi ke ta mamaki, har taron nan na Ƙur'ani za a yi Abuja, na ji wani malami na cewa wai malam wani a Kano shi ya fasara mana kalmar. Na ce hayya, ɗan ikhwan ne, mai haɗa ku da shi? Da haka matuƙar masu da'awar sunna, tun daga da'awar sunna ta ƙungiya, wallahi ba a cin nasara in ana tafiya da 'yan ikhwan. Na ku nemi 'yan uwanku salafawa. Salafawa su ne masoyanku, su ne abokanku, su ne danginku, su za su taimaka maku, ku taimaka masu a tsaya kan abin da manzan Allah da sabai suke kai. Ma kaka damu da wane yana da mutane, wane gwamnati tana yi da shi, wane lecturer ne a jami'ar kaza, wane professor ne, doctor, daga sai da wani laƙubban suna tada mutane da hankali. Kuma wallahi duk ƙura ce, wallahi tallahi duk honko ce ƙwarai. Ba lallai ne duk wanda aka ba wannan laƙabin ya cancance shi ba, wallahi tallahi, ko a fannin da ya karanta ba lallai ba ne. Kuma ya kamata mu fahimci in an ce wannan prof, wannan doctor, ba fa yana nufin duk cikin ilmoma ba. Ya kamata ku gane wannan. A wani fanni ne zai iya zama prof, a wani fanni ne zai iya zama doctor. Ta za kada wannan ya ba ku tsoro da an ce wani prof ne, wani doctor ne. Ko da ke muna faɗa wannan magana sai ce ba mu da takarda, haushi muke ji, hasada muke yi, kuma wallahi sun sa abin da muke faɗa ɗin nan gaskiya ne. Ina magana takarda a wajen gaskiya. To a yi hattara, duk wanda ba mu ba ya tafi can, mu muna nan tare da mutanenmu, ahlus sunna, yan uwanmu, danginmu, komi karancinmu Allah zai taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. La kada ku ji tsoro, ku dai ku tsaga sunna. Duk yadda aka kada aka raya, duk yadda aka tankada aka reraya, ku tsaya kan sunna. Wanda ba ku ba, ku ta fata ya zo ya zama tare da ku, a zo a tafi. Don wallahi ba jin daɗin mu ba ne wani ya fanɗare ya bar sunna, wallahi ba jin daɗin mu ba ne, ba murnar mu bace. Raddin da muke yi Allah ne ya samu yi, manzo Allah ne ya samu yi, don Qur'ani yana ɗauke da raddi. Wannan duk ba munafikai ba ne, ga yaran Allah ta masa raddi, yana tona asirin su. To duk wanda yake ba kan gaskiya ba, fallasa shi, yi masa raddi daidai ne. Kuma ka rudu da wasu malamai masu cewa ai dama ban so in yi magana ba. Baka so ka yi magana ba? Ana sukar addini, ana ɓata addini, ka ce baka so ka yi magana ba? Dan ko na yi magana sai idan an zo akan gaba, idan muna kan wata gaba sannan mu yi magana akan kaza. Ya dan bid'a zai yi barna, ka ce kai baka so ka yi magana ka yi masa raddi ba, wai sai ka zo kan gaba. Yaushe za a kai kan gabar? Yaushe za a kai? Ai an kawo kan gaba. Da dan bidiya ya yi barna an kawo kan gaba, kai a masa raddi. Dan kariya ne ga addinin Allah. Yanzu kamar jami'in tsaro ne cika da Allah jama'a a ƙyale kowa ya abin da ya ga dama. Najeriya a bar kowa ya yi abin da ya ga dama. Ba 'yan sanda, ba soja, ba SS, ba kaza, ba kaza, kowa ya abin da ya ga dama. Za a zauna lafiya?
Ƙasar za ta ma zaunu? Ba za su zaunu ba. Dole a samu jami'an tsaro masu sa ido, don duk wanda ya ba daidai ba a hukunta shi. Ta haka addinin nan yake. Duk wanda bai yi ya yi ba daidai ba, a hana shi yin ba daidai ba, a yi masa raddi, a faɗa ya yi ba daidai ba. Munafukan nan suna hau sallah tare da musulmi, suna aikin hajji, kai har jihadi suna fita. Amma ka je da Allah ke tona asirinsu, ba cikin ku suke ba. Jama'a ku sani, ba cikin ku suke ba. Gashi Allah na hudi ƙwarai, wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Allahu akbar. Kace ba za a yi raddi ba? Gashi Allah na cewa suna rantsuwa da Allah akan ƙarya cewa su suna tare da ku. Allah na gaya muku ba tare da ku suke ba. Walakinnahum qaumun yafraqu. Cewa da suke suna tare da ku tsoro ne, tsoro ne. Da sun samu hanyar gudu su bar ku, da sun gudu sun bar ku. Shine ma'anar law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallu ilayhi wa hum yajmahun. Suna samun mafaka, matsera, maguda, za su gudu, za su tsere, za su fake, su gudu su bakku dan ba su son zama tare da ku. Shine yanzu a ce wannan ba daidai ba ne, kuna raddi, mutane suna tare da ku, kuna ce wai ba tare da ku suke ba. To mu yanzu Allah ne ya gaya mana, Allah ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tare da shi munafikai ba tare da shi suke ba. To haka Ahlus sunna duk wanda bai tare da ku a cikin aqida, kar ku yi tare da shi. Ba maganar siyasa ba ce, balle mu ce muna buƙatar ƙuri'ar kowa. Ƙwarai, aqida ce wadda muke bautar Allah. Don haka sai namu, sai namu, sai sunna. Ko ba haka ba? Yawwa, ja mu je.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Daga cikin su kuma akwai masu yi maka zunɗe a cikin sadaka, masu aibata haka kenan. Fa in u'tu minha, idan aka ba su wani kaso daga cikinta, radu, sai su yadda, ka ji su shiru. Wa in lam yu'tu minha, in ko ba a ba su wani kaso a cikinta ba, idza hum yaskhatu, sai ga suna hushi, sai ga suna ta hushi dan gudun su duniya. In an ba su su yi shiru, in an hana masu su ta suka. Walau annahum radu bima radu, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, da dai su sun yadda da abin da Allah da manzan Allah ya ba su, wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya isan mana, sayu'tina Allah wa rasuluhu, sayu'tina Allah min fadlihi wa rasulihi, da sannu Allah da manzan shi za su ba mu daga falalar shi, ko da sannu Allah zai ba mu daga falalar shi wa rasuluhu da manzan shi. Inna ila Allah raghibu, mu zuwa ga Allah muke kwaɗayi. Wannan aya ko ta sauka ne akan Dhu Khuwaisira at-Tamimi, wani shaƙiyin mutum ne. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rabo ƙarara, ya tashi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rabo ba a yi daidai ba, wannan rabo ba a nufi Allah a cikin shi ba. A wata ruwaya wannan rabon ba ya adalci a cikin shi ba. Tir da wannan magana tashi. Manzo Allah ce tir da kai, wa zai adalci idan ban yi adalci ba? To ire-iren shi da shi wannan mutum Zulkhuwaisira at-Tamimi da shi da ire-iren shi, Allah ya saukar da wannan aya a kansu. Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu akwai man, wato daga cikin munafukai akwai man yalmizuka fi sadaqa, akwai waɗanda suke maka kyaface, wato suke aibata ka a cikin rabon sadaka.
Dan ganimar Hunain da aka samu, annabi sai fifita wasu, ya ba su kaso mai yawa. Mutanen Madina gaba ɗaya bai ba su komi ba, kamar yadda muka ji a baya. To sai wannan munafiki ya wannan magana, sai Allah ya saukar da wannan aya a kai. Wata ruwaya, wasu kuɗi ne aka kawo na zinari, annabi ya rarraba su ga wasu, bai ba wasu ba. Saboda wata rana annabi ya ce, nakan ba wani in hana ma wani, shi wanda na ba da in tsare addinin shi, shi ma wanda na hana ma na san ƙarfin addinin shi, ko an bashi ko ba a bashi ba zai yi. Don ka san wani in mun samu mu yi sunna, eh, in dai ana samu to da mu za a yi, in ba a samu to wallahi ba a yi da mu, a samu wasu. To inda munafukai haka suke. Da haka wannan munafiki ya zo ya wannan magana, ya soki annabi a cikin rabon da annabi ya yi, kamar za mu zo makaranta. To ga ɗabi'a su Allah ya faɗi, in an ba su su yadda, in ba a ba su ba su yi hushi, su ta maganganu. Sai Allah ya nuna ai ba haka ya kamata ba, ba haka ya kamata ba. Abin da ya kamata ku yadda da abin da Allah ya baku da manzon Allah, tunda rabo ne. Abin da ko ya shigo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ba da shi. Abin da manzon Allah ya rabar kuma Allah ne ya ba da shi. Don haka nan ya gwama Allah da manzon Allah. To da sun yadda da abin da Allah da manzon Allah ya ba su, suka ce Allah ya isan muna. Kaga nan wurin wajen isa suka kaɗe ta Allah. Suka ce da yake wajen bayarwa ne, suka ce da sannu Allah zai ba mu falalarsa da kuma manzan Allah, tunda abu ne na miƙawa, shi ma manzan Allah sai ya shiga ciki. Inna ila Allah raghibu. Mu ji kuma abin da Ibn Kathir ya ce. Ya qulu ta'ala wa minhum ay wa min al-munafiqina. Ibn Kathir ya ce daga cikin munafikai man yalmizuka ay yu'ibu alayka, akwai wanda suke aibata ka fi qasmi sadaqat, a cikin rabon sadaka, idza faraktaha wa yattahimunaka fi dhalika, in ka rarraba sadaka sai su dinga tuhumar ka a cikin wannan rabon. Wahumul muttahamuna al ma'bununa, alhali su ne abun zargi ba kai ba. Wahum ma'a hadha la yunkiruna lid-din wa innama yunkiruna li hadhi anfusihim. Sanan duk hushin da zai yi shi munafiki, duk hushin da munafukai za su yi suna kumfan baki don ba a ba su ba ne su, amma da za a ba su kowa ya rasa, ai shi kenan an yi daidai. In ka ji suna kumfan baki an yi ba yi adalci ba, ba yi adalci ba, ba a yi rabo daidai ba, to su an ne abba abba ba. Za ka ba suna yi don addini ba ne, suna yi ne don kansu. Wala hada qal, don haka Allah ya ce in utu minha radu, in an ba su sai su yadda, wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatu, in ba a ba su ba sai su dinga hushi, ai yaghdabuna li anfusihim, suna hushi dan kansu. Qala Ibn Jarir akhbarani Dawud ibn Abi Asim قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بصدقة فقسمها ها هنا وها هنا حتى ذهبت. ابن جريج يجي Dawud ibn Abi Asim ya bani labarin cewa an kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu kuɗi, sai rarraba su nan da can har kuɗin suka ƙare. Qala wa wara'ahu rajulun min al-ansar, a bayan shi akwai wani mutum cikin al-ansar. Faqala ma hadha bil adl, ma hadha bil adli, fa nazalat hadhihi al-aya. Sai wani mutum ya ce ba yi adalci ba, to sai wannan aya ta sauka. Fa qala Qatada fi qawlihi wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, yaqulu wa minhum man yat'anu alayka fi sadaqat. Ma'ana ayar kenan, wasu suna aibata ka a cikin rabon sadaka, Suna sukar ka in kai rabon sadaka. Wa dhikra lana anna rajulan min ahli albadiyati hadithu ahadin bil badiyati. An ba mu labarin wani ba kauye ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah, wa huwa yuqsimu dhahaban wa fidda, ya tarar da manzon Allah na rabon kuɗi na zinari da azurfa. Qala ya Muhammad, wallahi la in kana Allah amaraka an ta'dila ma adilta. Yace Allah ya umarce ka da kai adalci, amma nan ba kai adalci ba. Faqala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, wai hak man za ya'dil alaik ba'di. Manzo Allah ce kai tonka, wa zai maka adalci bayana? Kana da adilin mutum iri na? Thumma qala nabiyullah, sannan manzo Allah ya ce ihdaru hadha wa ashbaha. Jama'a, ku kiyaye wannan mutum da ire-iren shi, ku kiyaye su. Fa inna fi ummati ashbahu hadha, domin cikin al'ummata za a samu mutane kwatankwacin wannan mutum. Ya qara'una alquran la yujawizu taraqiyahum, za su dinga karanta Qur'ani amma Qur'anin bai wuce makoshinsu. Fa idza kharaju faqtuluhum, in sun bayyana ku karkashe su. Thumma idza kharaju faqtuluhum, in suka sake bayyana ku karkashe su. Thumma idza kharaju faqtuluhum, in su sake bayyana duk ku karkashe su. Wa dhukira lana anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu walladhi nafsi biyadihi ma a'taitu shay'an illa wala amna'tukumuhu illa innama ana khazin. Manzo Allah ce ban baku komi, ban hana muku komi, sai abin da Allah ya baku, sai abin da ya hana ku. Ni kawai mai rabo ne. Wa hadha alladhi dhakarahu Qatada shabihun bima rawahu Shaykhan. Wannan abu da Qatada ibn Da'ama Sadusi ya faɗa yana daidai da, yana kama da abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito min hadithin Zuhuri, daga hadithin Zuhuri, an Abi Salama, daga Abu Salama, an Abi Sa'idin, daga Abu Sa'idin, fi qissati Dhul Khuwaisira, a kissar Dhul Khuwaisira, wasmuhu Khurqus, sunan mutumin kenan, kaji mugun suna, sunansa kenan Khurqus. Lamma i'tarada ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya gitta mu manzon Allah hina qasama ghanaim Hunain, lokacin da manzon Allah ya rarraba ganimar Hunain. Fa qala lahu, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, i'dil, yi adalci, fa innaka lam ta'dil, domin kai baka yi adalci ba. A'udhu billah. Fa qala laqad khibtu wa khasirtu in lam akun a'dil. Annabi ce ai ko da kuna tabe, ai da kuna yi hasara in bai yi adalci ba. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, سنة ما الله يتي وقد رآه مقفيا, bayan mutumin ya juya zai fita, ya ba da ƙeya, ya ba da baya zai fita, sai manzo Allah ya ce innahu yakhruju min dhi'i hadha qaumun yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim yamraquna min ad-dini muruqa as-sahmi min ar-ramiyya fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum fa innahum sharru qatla tahta adimi as-sama. Yana juyawa manzo Allah ya ce wannan mutum a tsatson shi zuriya za ta fito, ɗayanku zai rena sallah ta in ya ga sallar su, ɗayanku zai rena azumin shi in ya ga azumin su, amma ba mutanen kirki ba ne, duk da yawan sallar su, duk da yawan azumin su, domin za su fice daga cikin addini kamar yadda mashi ke ficewa cikin kwari da baka. In kun haɗu da su ku karkashe su, su ne mafi sharrin halittar Allah da suke rayuwa a ƙasan sama. Sai an ɓaci sauran hadithin. To akan irin waɗannan mutane masu sukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da wannan aya. Kuma kusan wani abu, har yanzu 'yan ikhwan, 'yan buraza da suke suka gwamnati, wallahi ba don komai ba ne, don kuɗi, don ba a ba su ba. Mukaman kuma da shugabanni suke kai su suke nema. Wallahi tallahi Duk wanda ka ji na sukar gwamnati, an cire tallafi, an sa haraji, an yi kaza, an yi kaza, ga tsaro nan ya taɓarɓare, an ƙi maganin taɓarɓarewar tsaro, an ƙi kaza, an ƙi kaza. Duk wanda ka ji na sukar gwamnati, wallahi tallahi ɗaya ne daga cikin wa'annan mutanen. Ya sani ko bai sani ba, ku kun yadda ko ba ku yadda ba, kun sani ko ba ku sani ba, haka abun yake. Shi yasa cikin wancan hadisin ya ce in sun fito ku kashe su, in sun fito ku kashe su, in sun fito ku kashe su. Dan annabi ya gwada mana za su tasalsuli ne cikin al'umma ta. Za a ta masu irin wannan ra'ayin za su ta hitowa, za su ta bayyana ne. Da haka shaidun kuna malamai da ke sukar gwamnati. Mu dai gwamnati mu ta jihar Zamfara ba ta da masoka, ko kuwa? A'a, da Allah ku faɗa mini. To, ina ruwan kuma shi a nan gwamnati? Annabi ya ce ko da an danne maka haƙƙinka ka neme shi a wajen Allah. Haka annabi ya ce mu yi haƙuri. Don haka kar ku shiga cikin masu sukar gwamnati, ku yaba ma gwamnati, ku roki Allah, Allah ya taimaki gwamnati, ku roki Allah, Allah ya mata jagoranci. Abinda ake yi wanda ba daidai ba, ku roki Allah, Allah sa a yi daidai. Haka mu muna roƙon Allah, Allah ya taimaki gwamnati. Ha, ban ji ba. Ka ji magana kan yawwa. Thumma qala ta'ala, sannan Allah ya ce munabbihan lahum, Allah yana faɗakar da su alama huwa khairul lahum, akan abin da ke shine alkhairi gare su, min zalika, akan abin da suke yi. Faqala walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raghibun. Fatadammanat hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai girma ta ƙunshi adaban aziman, ladabi mai girma, wa sirran sharifan, da sirri wanda yake maɗaukaki, haithu ja'ala rida, domin Allah ya sanya yadda bima atahu Allah wa rasuluhu, da abin da Allah ya ba mutum da manzon shi, wa tawakkul, da dogara ala Allah wahdahu, ga Allah shi kadai, huwa shine cewarsa hasbunallahu, Allah ya san mana. Wakadhalika ar-raghabatu ila Allah wahdahu, da kuma kwaɗayi a wajen Allah shi kadai, fit tawfiqi da ta'atir rasuli, da samun tawfiki ga yi wa manzan Allah da'a, wa imtithali awamirihi wa tarki zawajirihi, ta yin abin da ya ce a yi da barin abin da ya tsawa a kansa, wa tasdiqi akhbarihi, da gasgata maganganun shi, wa iktida'u bi atharihi, da aiki da abin da ya zo da shi na sunna. Allah ya datar da mu, Allah ya muna muwafaka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Duka duka a nan kuma za mu daga aya a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri, da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.